Shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai ɗimbin albarka mai taken suna amfanin ilimi aiki da shi, wanda ni Ummu Kulsum Mika'il tare da abokiyar aiki na wato
Maryam Abdulsalam.
Na san masu kallon masu ce yau kuma me muka zo muku da shi. To cikin wannan zaure namu na amfanin ilimi aiki da shi, yau za mu magana akan maudu'in talauci. Rashin menene ma talauci? Shin shi talauci in mutum bai da kuɗi ne ya zama talaka? Yaya nau'o'in talauci yake? Abu ɗaya ne ko biyu? In kuna tare da mu cikin wannan shirin namu na amfanin ilimi aiki da shi, za muku bayani sosai akan shi ma'anan talauci da abubuwan da ke kawo shi.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, talauci ya fi yaƙi tsanani. To jama'a masu kallon mu, kun dai ji fa talauci ya fi yaƙi tsanani.
Kun ji dai ayan Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa talauci ya fi yaƙi tsanani. Kun dai san fa shi fa yaƙi ana kisa kuma ana jigata. Shi kuma talauci ban san bayanin da zama masu kallon mu ba. Amma in dai kuna tare da mu cikin wannan shiri namu na amfanin ilimi aiki da shi, za mu fayyace muku bayanin shi ta inda ya fi yaƙi tsanani. Wane ne shi wannan talaka? Mu a ƙasar Hausa idan mutum ba shi da kuɗi ne shi muke kiran shi talaka. Wai shin haka ne? Amma dai ina tunanin ba haka ba ne. Dan saboda mutum ma in bai da wani abu na amfani ko da ba kuɗi ba, in bai da wani abu na taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, shi ma za mu iya kiran shi talaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abuzar ya kasance mai son miskinai kuma ya dinga zama da su.
To jama'a masu kallon mu, kun ji yadda muka ji umarni daga manzon Allah yanda ya umarci Abuzar yake cewa ya kasance mai son ya zauna da miskinai. To da manzon Allah ya bayani fa yake cewa Abuzar ya kasance ya zauna da miskinai, ba wai yayi bayani ba ne akan shi, yayi bayani ne akan ki ko a kaina ko a kanka. Ta yaya za ka kasance, ta yaya za ka zauna da miskini? Kuma yana da kyau ma ka zauna da miskini, ka kasance tare da miskini.
Shi hadisin na umarni ne ya zama mana wajib akan mu kenan ma'aikata abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce na zama da miskinai kuma mu dinga son su. Dan shi in ka lura shi miskini, in aka ce mutum miskini zaki ga ƙila yana da wani rauni tare da Allah subhanahu wataala. To kaga zama da kai kana ƴan uwanta kuna zama da shi da baka guje mai ba, shine aka tsamo shi daga wannan